بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In ban manta ba, karatun da ya gabata mun yi magana ne akan abin da ya shafi kalma, wadda shine ƙarshen maganarmu. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu shiga rabe-raben kalma. Ita kalman ta kasu gida nawa ne? Wadda ya fara da cewa taqsimul kalima shine mawdu'in mu na yau. Za mu ga cikin wannan muhalli ɗin muna da nuqat guda uku. Nukta ta farko shine zai bayyana mana cewa shi kalma ɗin, ita kalma ɗin ta kasu gida nawa ne, wadda za mu ga ita kalma ta kasu gida uku kamar yadda dama aka sani. Kana da suna, kana da fi'ili, kana da harafi. Wannan kalma a Larabci kenan. Inda aka ce kalma, to kamar yadda koma kusan kowane yare haka ne, bai wuce in ma ya zama suna ko ya zama fi'ili ko ya zama harafi. Wannan su ne kashe-kashen kalma, wadda su ne ɓangarori na magana. Tunda yanzu mutum zai yi magana, in ma ka samu a cikin maganansa akwai suna da fi'ili, ko akwai suna da aiki kenan, ko kuma akwai suna da harafi. Zo, tafi, yi, aikata, bari. Zaka ga duk waɗannan kalmomi ne waɗanda waɗannan kalmomin wasu daga cikinsu ayyuka ne, wasu kuma daga cikinsu sunaye ne, wasu kuma daga cikinsu haruffa ne. To yanzu zai gaya mana ita kanta kalmar ta kasu gida nawa. Za mu ga ta kasu gida uku. In ma ya zama na cewa kalmar da take cikin magana, ko kalmar da za a yi amfani da ita a magana, ko wannan kalmar da aka rubutan suna ne, ko kuma ta zama aiki ce, ko kuma kalmar ta zama harafi ne. Wannan shine nukɗar mu ta farko. Mun san cewa kalma ta kasu gida uku. Sai nukɗar mu ta biyu, zai zo ya ɗauki waɗannan abubuwan guda uku, zai zo ya gaya mana to shi sunan menene, sannan shi in an ce fi'ili, me ake nufi da fi'ili? Aiki, me ake nufi da aikin? Harafi da aka ce harafi, me ake nufi da harafi? Wannan shine nukɗan mu na biyu, abin da za mu yi magana a kansa na biyu kenan, wadda za mu ga a wannan muhalli ɗin zai gaya mana cewa in an ce suna, abun da ake nufi shine wani abu ne da aka sanya, wadda an sanya shi ne domin ya yi nuni zuwa ga wani ma'ana mai zaman kansa. Bi ma'ana kalma ce, lafazi ne aka ɗauka aka ce wannan lafazin yanzu an sanya shi ne domin ya yi nuni zuwa ga wani ma'ana, wadda wannan ma'anan zaman kansa yake yi, ba dogaro da wani yake yi ba. Ana faɗansa shi kaɗansa za ka fahimci me ake nufi da wannan ma'ana ɗin. Amma kuma wannan ma'anan bai da alaƙa da lokaci. To duk inda ka ga wannan lafazi mai ɗauke da irin wannan sifofin, to wannan lafazin shi ake cewa suna. Wasu irin sifofi? Duk lokacin da ka ga lafazi a Larabci, lafazi ne yayin da aka furta shi, shi kaɗansa za ka fahimce shi ba tare da ya dogara da wani ba, ba tare da sai ka haɗa shi da wani ka fahimce shi ba, kuma ya zama na cewa a cikinsa babu lokaci. To wannan shi ake kira da mene? Shi ake kira da suna. Kamar yanzu ga misali Zaid, tunda an fi ba da misali da Zaid. Zaidu zaka ga suna ne. Ta ya aka yi Zaidu ya zama suna? Saboda Zaidu na farko lafazi ne, lafazi ne da aka sanya shi, aka ce yanzu za mu kira wannan yaron da Zaidu, sunansa Zaid. To an sanya shi ne domin ya yi nuni zuwa ga ma'ana, domin ya yi nuni zuwa ga wannan yaron Zaid da muka sa masa suna Zaid, wanda aka haife shi yau misali. To zai yi nuni zuwa gare shi. Shin in aka ce Zaid, kana da buƙatan sai an haɗa ma da wani abu kafin ka fahimce shi? A in an ce Zaid kawai ka fahimci sunan wane ne Zaid, sunan wannan ne Zaid. Kaga an sanya shi ne domin ya yi nuni zuwa ga ma'ana, kuma ana fahimtansa shi kaɗai ba tare da Yana da buƙatan sai an jingina shi da wani kafin a fahimce shi ba. Wannan kenan. Baya ga haka kuma zaka ga cewa Zaidu babu lokaci a cikinsa. Yanzu ba zai yi ka ce ma'anan Zaidu shine yanzu, a yanzu yanzun nan ne Zaidu ba. To in an jima ne kuma fa, me za a ce? In jiya ne fa? Bai da alaƙa da lokaci. Yanzu ne, a baya ne, nan gaba ne, bai da alaƙa da wannan. Shi ma'ana ne kawai, lafazi ne da aka sanya shi domin ya nuni zuwa ga ma'ana, kuma ma'ana mai zaman kansa ba tare da yana da kuma alaƙa da lokaci ba. To wannan shi ake nufi da suna. Duk inda kaga wannan shine suna a Larabci. Wannan kenan. Sai kuma zai zo ya yi mana bayanin to shi kuma menene fi'ili? In an ce aiki, me ake nufi? To shi ma yana da kusan akwai inda suka haɗu da suna, akwai kuma inda suka rabu, wanda zai bayyana a cikin bayaninsu. In aka ce fi'ili, me ake nufi da fi'ili? Shi ma dai wani lafazi ne da aka sanya shi domin ya yi nuni zuwa ga wani ma'ana mai zaman kansa, amma kuma shi akwai lokaci a cikinsa. Bi ma'ana shi yana ƙunshe, yana ɗauke da lokaci, yana nuni zuwa ga lokaci. Kamar yadda muka sani, shi fi'ili aiki kenan, lafazi ne wanda lafazin nan an sanya shi ne domin ya yi nuni zuwa ga ma'ana. Bi ma'ana in aka furta wannan lafazin yana da ma'ana, kuma wannan ma'anan ana fahimtansa ne da zaran an furta lafazin shi kaɗansa ba tare da an jingina shi da wani abu ba. Wannan kenan. Sai dai kuma shi fi'ili akwai lokaci, lokaci wani ɓangare ne nasa. Misali akan haka, za mu ga cewa muna da kataba, misali ya rubuta. Kataba lafazi ne da Larabawa suka sanya shi a matsayin lafazi ne da zai nuni zuwa ga ma'ana, amma kuma za mu ga cewa lokaci yana cikinsa. Tunda da aka ce kataba, ya rubuta, kaga akwai abubuwa guda biyu a nan. Abu na farko shine mene? Shine lokaci. Abu na farko shine aikin rubutu. Aikin rubutu shine ɓangare na farko a cikin wannan kalma na kataba, akwai rubutu. Sai kuma ɓangaren ta na biyu shine lokaci. Kaga ya rubuta, a yaushe ne ya rubutan? A lokacin da ya wuce. Wannan kaga fi'ili kenan. Aka zo in kuma aka ce yaktubu, yaktubu akwai abubuwa shi ma guda biyu a bayansa, a cikinsa. Na farko shine akwai hadath, akwai aikin, shine rubutun, akwai rubutu a cikin ma'anan. Sannan kuma akwai nuni zuwa ga lokaci, shine mene? Yana rubutawan yanzu yanzu ko kuma a nan gaba ne zai rubuta. Hakanan idan aka ce uktub, misali rubuta, a nan a cikinsa akwai abubuwa guda biyu. Ɓangarensa na farko shine mene? Shine akwai rubutu. Uktub akwai ɓangaren ma'anansa, a cikin ma'anansa akwai rubutu. Ma'anansa, ɓangaren ma'anansa na biyu kuma akwai lokaci, shine rubuta. Kaga yanzu sai bayan an baka umarnin ne zaka rubuta, ana umurtanka da ka rubuta. To kaga wannan kalma ce, lafazi ne da aka sanya shi domin ya yi nuni zuwa ga wani ma'ana, ma'ana mai zaman kansa, kuma lokaci wani ɓangare ne na ma'anansa, kamar kataba, yaktubu, uktub. Ina fatan an fahimta. To wannan shine ma'anan fi'ili a Larabci. Idan aka ce fi'ili, abin da ake nufi kenan, wani lafazi ne da aka sanya shi domin ya yi nuni zuwa ga wani ma'ana mai zaman kansa, amma kuma lokaci ɓangare ne na ma'anansa. To wannan shi ake nufi da fi'ili, shine muka bada misali a kansa. Sai kuma ɓangare kaso na uku shine harafi. Kaso na uku cikin kashe-kashen kalma kenan. Kaso na uku shine harafi. Shi kuma menene harafi? Harafi shi ma dai lafazi ne wadda za mu ga akwai alaƙa tsakanin, akwai kamanceceniya tsakanin na farko da na biyu, tsakanin suna da fi'ili kenan. Suna lafazi ne da aka sanya domin ya nuni zuwa ga wani ma'ana mai zaman kansa, hakanan fi'ili ma. Amma me bambanci a tsakaninsu shine suna lokaci bai da alaƙa da shi, babu lokaci a cikin ma'anansa, amma fi'ili kuma akwai lokaci a cikin ma'anansa. To kaga ta nan sun haɗu, ta can kuma sun rabu.
To shi kuma harafi shi ma dai lafazi ne da aka sanya shi domin ya yi nuni zuwa ga ma'ana, amma kuma daga nan shi sai ya fara bambanta. Shine shi ma'anan da aka sanya ya yi nuni zuwa gare shi ma'ana ne wadda ba mai zaman kansa ba. Bi ma'ana harafi shi lafazi ne da aka sanya shi domin ya yi nuni zuwa ga wani ma'ana, amma ma'anan da ba cikakken ma'ana ba, ba ma'anan da yake dogaro da kansa ba, ba ma'anan da yake zama a ƙashin kansa ba, ma'anan da yake da buƙatan waninsa domin ma'anansa ta bayyana. Wannan shi ne abun da ake nufi da harafi. Lafazi ne da aka sanya shi domin ya nuni zuwa ga ma'ana, amma kuma ma'anan san ba cikakkiya ba ce, ma'anan san ba ma'ana ne mai zaman kansa ba. Bi ma'ana yanzu in an faɗi harafi, kamar yanzu an faɗi suna shi kaɗansa in an faɗa ka fahimta. Hakanan in fi'ili shi kaɗansa aka faɗa ka fahimta. Amma matsalan harafi shine shi in za a faɗe shi shi kaɗai ba zai ba da ma'ana ba. Yanzu aka ce ciki, ciki bai da ma'ana a ƙashin kansa, dole sai dai an ce maka cikin wani abu. To kaga misali yanzu wannan harafi ne fi, fi ma'anansa mene? Ciki. To cikin me? Kaga yanzu dole kana da buƙatan sai an kawo wani abu an jingina zuwa gare shi kafin sai ya zama da cewa ya ba da ma'ana. Sai a ce cikin rijiya misali, ko cikin ɗaki, ko cikin littafi. To kaga yanzu wannan shi kaɗansa fi harafi ne, an sanya harafin lafazin fi ne domin ya nuni zuwa ga ma'ana, amma ba ma'ana mai zaman kansa ba, ma'ana mai buƙatan waninsa domin ya cika. Fi sai dai a ce fil kitab, fil ghurfa, fil madrasa, fil bait. Amma in dai ba a haɗa shi da wani abu ba, zai zama ba ma'ana ne da zai cika ya ba da fa'ida ba. To wannan shine kason kalma guda uku. Wannan duk bayanin da muka yi na cewa an sanya shi domin ya nuni zuwa ga wani ma'ana mai zaman kansa wadda da an faɗe shi zaka fahimta. In mun lura a nan, a baya mun yi magana akan cewa muna da fahimta kala biyu. Muna da fahimta ifradiyya, muna da fahimta tarkibiyya. A ɓangaren fa'ida kenan, muna da fa'ida abunda in an faɗa zaka fahimta. Wani lokacin wani irin fahimta zaka yi masa, wani irin fa'ida zai baka, shine wani lokaci zai iya baka fa'ida ne ifradiyya, wani lokaci kuma zai iya baka fa'ida tarkibiyya. Wadda yanzu kamar misalin aka ce Zaid, shi kaɗansa mufrad ne. To in an faɗi Zaid ka fahimci suna ne na wannan yaron ɗazun nan da aka haife shi muka sanya masa Zaid misali. To tunda mun sanya masa Zaid, yanzu ana faɗan Zaid ka fahimci ma'anan Zaid. To wannan irin wannan ma'anan, irin wannan fahimtar shi ake kira da ya ba da fa'ida, amma fa'ida ifradiyya. An fahimce shi saboda mene? Saboda ya ba da fa'ida. Wace irin fa'ida? Fa'ida ifradiyya. Amma irin su misali qama Zaidun ko Zaidun qa'imun, idan ya zama murakkab ne ya haɗu ya ba da ma'ana, to irin wannan in an faɗe shi ka fahimta, ka fahimci cewa Zaidu ya tashi. To amma wani irin fahimta, wani irin, me yasa ka fahimce shi, wani irin fa'ida ya baka? Zaka ga ya baka fa'ida ne tarkibiyya, ba fa'ida ifradiyya ba, saɓanin Zaid. To kaga wannan duk sai ya zama na cewa harafi in an faɗe shi zaka fahimce shi, amma ma'anansa ba cikakke ba ne, yana buƙatan waninsa kafin ya cika ma'anansa. Fi'ili an sanya shi ne domin ya nuni zuwa ga wani ma'ana cikakke ta yadda ana faɗansa zaka fahimce shi shi kaɗansa ba tare da yana da buƙatan waninsa ba, amma kuma lokaci ɓangare ne nasa. Wani irin fahimta zaka masa in an faɗe shi shi kaɗai? Shine fahimta ne ifradiyya, shi kaɗansa kenan mun ɗauke shi shi kaɗai ɗin. Sai kuma suna ma haka nan ne, fahimta ne, fa'ida zai baka fa'ida ifradiyya, ba fa'ida tarkibiyya ba. To wannan shine nukɗan mu na biyu. Sai kuma nukɗa ta uku shine zai zo ya gaya mana, to tunda ya gaya mana cewa muna da suna, muna da fi'ili, muna da kuma harafi, to dole muna da haƙƙin mu yi tambaya anan: yaya za mu yi mu gane suna? Yaya za mu yi mu gane harafi? Yaya za mu yi mu gane fi'ili? Waɗannan abubuwa guda ukun da wasu alamu za mu bambance tsakaninsu? To shine zai zo ya gaya mana cewa kowanne yana da alamu a cikinsu.
Amma saboda gudun tsawaitawa, in mun zo karantawa za mu gani kowanne ɗaya daga cikinsu. Suna yana da alamominsa, fi'ili yana da alamominsa, hakanan harafi shi ma yana da alamominsa. Wadda ya fara da cewa taqsimul kalima, rabe-raben kalma. Sai ke ce mana tanqasimul kalima ila, kalma ta rabu zuwa mene? Na farko ismin, ta rabu zuwa ga suna na farko kenan. Na biyu fa wa fi'lin, zuwa ga na biyu kuma shine fi'ili, wa harfin, na uku kuma shine harafi. Kenan kalma ta rabu gida uku: ismun wa fi'lun wa harf. Su ne kashe-kashen kalma. Kana da suna, kana da fi'ili, kana da harafi. To yanzu mun san cewa kalma ta rabu gida uku: suna ko fi'ili ko harafi. To menene sunan shi kansa? Sai yake cewa fal ismu, to shi suna, ma wudi'a, shine wanda aka sanya, liyadulla ala ma'ana, domin ya nuni zuwa ga wani ma'ana. Amma wani irin ma'ana? Sai yake cewa mustaqillin bil faham, wadda ake fahimtansa bil istiqlal, bi ma'ana wadda ake fahimtansa shi a ƙashin kansa, shi kaɗansa, ba tare da yana da buƙatan wani ya zo domin ya cika shi a fahimce shi ba. In an ce abu mustaƙil, shine mai zaman kansa, shi kaɗansa, wadda bai jingina da wani ba. Shi ya sa ma ake cewa samun yanci istiqlal, wadda aka yi isti'marin su, wadda istimari shine mulkin mallaka da Turawa suka yi mana misali a Najeriya. To lokacin da aka ce sun ba mu yanci, duk da ba yanci suka ba mu ba, wani abun suka yi ta bayan gida ne suke mulki, amma kuma a rubuce sun ba mu yanci jai. Almuhim, to yanzu anan in an ce istiqlal shine kaman mutum ya zama yana da yancin kansa a wancan ɓangaren kenan. To anan da aka ce wadda za a fahimce shi bil istiqlal, kaga wadda za a fahimce shi ne shi kadai, wadda shi yana cin gashin kansa ne, bai da bukatan waninsa domin ma'anansa ta bayyana. Sai yake cewa mustaqillun bil fahm, wadda yake a ƙashin kansa ake fahimtansa. Sai kuma ya ci gaba da cewa laisa zamanu ko laisa zamanu juz'an minhu, amma kuma lokaci ba wani ɓangare ne nasa ba. Bi ma'ana lokaci baya cikin ɓangarorin ita suna. Kalma ne da aka sanya domin ya nuni zuwa ga ma'ana mai zaman kansa, amma kuma lokaci ba ɓangare ne na wannan ma'anan ba. Misali akan haka, ba mu misali. Sai yake cewa mithlu, misali, rajulun, kamar misali rajulun, mutum kenan, namiji, wa kitabun, hakanan misali na biyu shine littafi. Wannan abun da ya shafi suna kenan. Sai kuma fi'ili. Menene fi'ili? Sai yake cewa wal fi'il, shi kuma fi'ili, wal fi'lu kenan in muna so mu yi ibharin harka din. Sai yake cewa ma wudi'a, wadda shine wadda aka sanya shi fi'ilin kenan, liyadulla ala ma'ana mustaqillin bil fahm, shine wadda aka sanya shi domin ya yi nuni zuwa ga wani ma'ana. Wani irin ma'ana? Ma'ana da yake shi ma a zaman a ƙashin kansa ake fahimtansa. Wazzamanu ko wazzamanu, lokaci, juz'un minhu, amma lokaci wani ɓangare ne nasa. Bi ma'ana shi fi'ili an sanya shi ne domin ya nuni zuwa ga wani ma'ana mai cin gashin kansa, mai wadda yake a ƙashin kansa ake fahimtansa. To amma lokaci wani ɓangare ne nasa. Sai ya ci gaba da cewa misali akan haka shine kataba, ya rubuta. Kaga yanzu wannan kataba yana nuni zuwa ga ma'ana wadda ma'ana ne mai cin gashin kansa, ya rubuta, amma kuma wani lokaci ɓangare ne na wannan ma'ana ɗin. Shine kaga ya rubuta ne a lokacin da ya wuce. Sai kuma na biyu yake cewa ya ƙara'u, yana karantawa. Kaga wannan shi ma ɓangarorinsa guda biyu, akwai aiki, akwai lokaci. Sai kuma ihfaz, haddace. To kaga shi ma wannan yana da ɓangarorin nan guda biyu. Almuhim, zamani, lokaci wani ɓangare ne na wannan ma'ana ɗin. Wannan shine abin da ya shafi magana akan fi'ili. Sai kuma harafi, wanda shi kuma harafi sai ke cewa huwa ma wudi'a, Shine wadda aka sanya liyadulla ala ma'ana, shine lafazin da aka sanya domin yayi nuni zuwa ga wani ma'ana, amma wani irin ma'ana? Ghaira mustaqil, wadda ba ma'ana ba ne mai cin gashin kansa. Ghaira mustaqil bil fahm, wadda ma'ana ne ba wadda ake fahimtansa shi kadai ba. Lafazi ne da aka sanya shi domin ya nuni zuwa ga ma'ana, amma a ina matsala take? Ma'anansa ba mustaqilliya ba ce wurin fahimta, ba a ƙashin kansa ake fahimtansa ba, dole sai an haɗa shi da waninsa. Yanzu shi yasa ya ba da misali da cewa hal, shin. To shin mene? Kaga wannan in baka haɗa shi da wani abun ba, ba za a fahimci mai ma'anansa ba, bai da ma'ana. Hal wa fi, ciki, lam, wannan cikin hurufil jazm. Sai yake cewa waɗannan abubuwan da ya kawo su, sai yake cewa duk waɗannan da fi da lam da hal da ya kawo su, duk waɗannan lafuzza ne da aka sanya su domin su yi nuni zuwa ga ma'ana, amma kuma ma'ana ne da ba cin gashin kansa yake yi ba. Wadda wani irin ma'ana ne kenan? Ma'ana ne wadda in dai baka haɗa shi da waninsa ba, ba za ka fahimci komai ba, zai zama kamar ma ba a ce komai ba ne. Saboda mene? Saboda shi yanzu in ka ce ciki, cikin me? To in ka ce shin, shin me? Kaga bai da ma'ana shi a ƙashin kansa. Dole sai ka ce shin ka karanta littafi kaza, ko shin ka yi kaza. To kaga wannan shine zai baka ma'ana. Sai kuma yake cewa wala dakhla lahu huna kamamar, kenan bi ma'ana bai da shigegeniya ko bai da dauri a nan kamar yadda ya riga ya gabata. Menene bai da dauri a nan? Lokaci. Yanzu a nan da aka ce shin, shin bai da alaka da wani lokaci shi a ƙashin kansa, bai da alaka da lokaci. Haka nan da aka ce fi, ciki, ciki ma bai da alaka da wani lokaci. To waɗannan duk ba su da alaka da lokaci. Wannan kenan. To sai kuma magana akan alamomin waɗannan abubuwa ɗin guda uku. Tunda waɗannan an ba da bayani ne akan su, to akwai buƙatan yanzu kuma a gaya mana cewa ta yaya za mu gane su, ta yaya za mu bambance su. Sai yake cewa wa yahtassul ismu, wannan zai fara bayyana alamomi kenan. Yanzu zai fara magana akan alamun suna. Shi suna ya za mu yi mu gane shi? Sai yake cewa wa yahtassul ismu bi qabuli harfil jar. Ta yadda zaka gane suna, ta yadda zaka fahimci suna, shine suna ya keɓanta, bi ma'ana ya bambanta da sauran 'yan uwansa guda biyun nan. Ta ina? Ta cewa shi yana karɓan harafin jarra. Shi suna yana karɓan harafin jarra. Menene harafin jarra? Irin su fi da suka gabata. Yanzu fi harafin jarra ne. Duk kalmar da kaga fi ya shige ta, to lazim babu makawa ta zama suna ne. Wannan kenan. Sai yake cewa wannan na farko kenan. Na biyu fa, sai yake cewa wa al. Hakanan dukkan wata kalma da kaga ta karɓi alifun da lamun, to ita ma suna ce. Kamar misali rajulun ɗin nan da aka faɗa, in aka ce ar-rajul, lafiya lau, zaka kaga suna ne. Me yasa? Saboda ya karɓi alif da lam. Amma kataba da aka ce, ba zai yi ka ce al-kataba ba, saboda fi'ili ne, fi'ili kuma ba a sa masa alif da lamun. Wannan kenan. Sai ke cewa wa bilhuqi tanwin lahu. Hakanan kuma a ƙarshen sa yana saduwa, yana haɗuwa da tanwini. Shi suna kenan. Kenan yanzu hakanan duk kalmar da kaga an yi mata tanwini, to ita ma wannan tabbas babu makawa cewa wannan kalmar suna ce. Sai ke cewa wa bil idafa. Hakanan duk kalmar da kaga Wannan mun san menene idafa, mudafun da mudafu ilaihi da muke da su. To duk kalmar da kaga ta kasance ta zo amma mudafa ce, ma'ana suna shine ake ɗauka a jingina masa wani abu, a ce wannan mudafu, wannan mudafun ilaihi. Duk wanda kaga an yi masa haka, to tabbas suna ne. Wannan shi ma yana cikin alamomin da suka keɓanci suna. Sai kuma wa bil isnadi ilaihi, hakanan duk abun da ka gan shi ya zo a matsayin musnadun ilaihi, shi ma suna ne. To kamar musnadun ilaihi, kaga misali in ka ce qama zaidun, yanzu qama musnad ne, amma zaidun fa musnadun ilaihi, saboda shi aka jinginawa tsayuwa din. To kaga anan wannan abu ne da yake a fili, duk kalmar da kaga ta zo a matsayin musnadun ilaihi, to suna ce. Sai kuma misali alama na gaba shine wa bin nida. Hakanan duk kalmar da zaka ga an kira ta, tunda a Larabci suna da harafi da suke amfani da shi na kira. Za a ce ya Muhammad, za a ce ya Ali, za a ce ya Zaid, za a ce ya Bakr. Duk waɗannan, duk kalmar da kaga an sanya ta a matsayin munada, to suna ce, bi ma'ana ana wacce ake kira kenan, wadda zai zo a bayan ya ko kuma ɗaya daga cikin haruffan da ake amfani da su wurin kira. Wannan kenan. To sai kuma ya ci gaba da cewa, bayan ya kammala bayani akan alamomin suna, sai yanzu zai ba da misalai a kansu, inda yake cewa alhamdulillahi. Yanzu alhamdu za ka ga akwai alif da lamun a cikinta. Kaga wannan hamd suna ne. Me yasa? Saboda shigan alif da lamun. Wannan kenan. Hakanan za ka ga cewa ga wannan na min adami a ƙarshe kenan, an ce min adami. To wannan adami shi ma suna ne. Me yasa? Saboda min harafin jarra ne kuma ta shige shi, don haka sai wannan ya bayyana mana cewa to ai adami suna ce ko suna ne, saboda mene? Shigan harafin jarra. Wannan kenan. Sai kuma ya ba da misali na gaba, wanadainahu an ya Ibrahim, wanadainahu an ya Ibrahim. To anan in ka duba za ka ga ya Ibrahim wannan munada ne, sai muka kira shi da cewa ya Ibrahim. To kaga duk abun da ya zama na cewa an kira shi, to suna ne. To kaga anan da aka ce ya Ibrahim, wannan shi bayyana mana cewa Ibrahim suna ne. Wannan duk alamun yake ta bayyanawa, alamun suna. Sai kuma na gaba sai yake cewa qad saddaqtar ru'ya. Yanzu wannan kaga in muna so mu ciro suna anan, za mu duba. Kaga yanzu a ru'ya anan mafarki suna ne. Me yasa? Saboda shigan alifun da lamun a cikinta. To wannan kenan. To misalai na irin waɗannan da yawan gaske, za ka ga misalin idafa, gulamu Zaid, musnadun ilaihi kaman qama zaidun misali. Kowanne akwai misalai da yawa a wannan ɓangare ne. Sai kuma yanzu zai yi magana akan alamomin fi'ili, wanda ya fara da cewa wa yahtassul fi'il, wadda fi'ili shi kuma ya keɓanta bi qabuli qad, da cewa ya keɓanci kansa, bi ma'ana ya bambanta da sauran yan uwansa da cewa shi fi'ili yana karɓan qad, qad tana shigansa in ya zama misali fi'ili madhi ne. Wa sin wa saufa, hakanan sin da saufa su ma suna cikin alamomin fi'ili. Zaka ce yanzu misali ayan da ta gabata, qad saddaqta ru'ya, anan kaga zaka ga cewa qad ta shiga cikin fi'ilin saddaqta. To kaga wannan shi ya bayyana mana cewa fi'ili ne. Sai kuma asin da saufa, zaka ga su ma suna cikin alamomin fi'ili. Wan nawasib, haka nan harufan nasba, an yaktuba misali, zaka ga tana cikin harufan nasba. Wal jawazim, haka nan sulam da yan uwanta, su ma suna cikin alamomin fi'ili. Sai ke cewa wa bil huqi ta alfa'il, Da kuma cewa kaga kalma ta'un ta fa'ili ta haɗu da ita, to wannan ma yana nuna maka cewa wannan kalmar fi'ili ne ko fi'ili ce. Sai ke cewa wa ta'u ta'anis as-sakina. Haka nan ta'u ta'anis, idan kaga kalma ta haɗu da ta'u ta'anis as-sakina, ta mata mai ɗauri, to ita ma wannan yana nuna maka cewa fi'ili ne. Wa nunu tawkid, haka nan kaga kalma ta haɗu da nunu tawkid, shi ma wannan yana nuna maka cewa fi'ili ne. Sai ke cewa wa biya'il mukhataba, haka nan lahu, kaga cewa kalma ta haɗu da ya'ul mukhataba, shi ma wannan yana nuna maka cewa fi'ili ne. Misali akan waɗannan abubuwan da duk ya ambata, sai yake cewa qad aflaha man tazakka da su qad aflaha almu'minun. Zaka ga waɗannan duk qad ta shige su. Yanzu aflaha fi'ili ne saboda shigan qad. Sanuqri'uka fala tansa, zaka ga cewa wannan Allah madaukakin sarki ya faɗa, to ga sa ta shiga, to nuqri'u, kaga wannan zai zama fi'ili ne daga naqra'u kenan, daga maddan qara'a. To wannan kenan, kaga wannan ya nuna maka cewa fi'ili ne saboda shigan sin a kanta. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, shi ma wannan fi'ili ne. Me yasa? Saboda sin ta saufa ta shige shi. Yanzu wannan saufa ta shiga mene? Yu'ti. Kaga yu'ti fi'ili ne. Duk da wannan aya ɗin da muke gani tana cikin ayoyi, ko kuma ana iya ma cewa ita ce tafi kowace aya bayyana matsayina da daraja na manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda aya ne da take cewa da sannu Ubangijinka zai ta baka har sai ka yarda. Wannan tana bayyana matsayi da girma da daraja na manzo sallallahu alaihi wa alihi fiye da sauran ayoyi, saboda adatan ɗabi'atan shine bawa ne yake yin wani abu domin Allah maɗaukakin sarki ya yarda. Amma yanzu a nan Allah maɗaukakin sarki da kansa ya sanya kansa, ya sanya manzansa a matsayin wadda zai yi masa wani abu har sai ya yarda. To kaga wannan matsayi ne da daraja mai girma wadda muna fatan Allah ya bamu albarkacin wannan bawa na Allah maɗaukakin sarki. Sai ke cewa kuma misali na gaba shine lan, wanda lan tana cikin haruffan nasba: lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan zaka ga cewa anan lan ta shiga tanalu, to tanal fi'ili ne kenan. Haka nan lam ta shiga lam yalid wa lam yulad, ko wa lam yulad a wannan kira'an da ta shahara. To zaka ga cewa wannan ma yalid fi'ili ne. Me yasa? Saboda shigan lam. Haka nan yulad fi'ili ne saboda shigan lam. Sai kuma na misali na gaba, wannan cikin huruful jazm kenan, lam. Sai kuma rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Yanzu anan misali ne shi ma ya bayar na suna, ai na fi'ili, wadda cewa yayi wasi'ta. Kaga haɗuwan ta'un ta fa'ili, wasi'ta, ta mukhataba kenan, ta haɗu da wasi'a. To kaga wannan ya tabbatar mana cewa wasi'a fi'ili ne, saboda mene? Ga ta haɗu da shi, sai ya zama wasi'ta. Sai kuma a misali na gaba, wannan ta fa'ili kenan. Sai kuma ta'u ta'anis, yake cewa qalat inna abi yad'uk liyajziyaka ajra ma saqaita lana. To kaga anan shi ma wannan qalat, qala fi'ili ne. Me yasa? Saboda cikin alamun fi'ili akwai haɗuwan ta'u ta'anis, ga ta ta mata mai ɗauri ta haɗu da ita, ta haɗu da qala, dan haka ya tabbatar mana da cewa qala fi'ili ne. Haka nan kuma misali na gaba, la yasjunanna, la yusjananna, wannan na kisan Annabi Yusuf alaihi salam, la yusjananna wa la yakuna min as-saghirin. To anan zaka ga cewa ga nunu ta'kid kenan, ko nunu taukid, duk ana iya faɗa, ta ƙarfafa magana ta shiga. Don haka shigan nunu taukid ya nuna mana cewa yusjananna fi'ili ne. Sai kuma misali na gaba, ya ayyatuhan nafs, ko ya ayyuhan nafsul mutma'inna, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, kamar yadda ayan take, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Ya ayyatuhan nafsu al-mutma'inna Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Muna fatan mu kasance cikin wannan zumra ɗin da za su koma suna masu nutsuwa. Jayyid. Wannan za mu ga cewa ana magana ne akan misali ne bayar akan ya ɗin nan, wadda ita ce wadda ya bada ya yi kidan yota, ita ce lissafi ta ƙarshe, wadda yake cewa wa ya'il mukhataba lahu, bi ma'ana da haɗuwan ya'ul mukhataba da abun kenan, da fi'ilin ko da kalmar, yana bayyana cewa ita wannan kalmar fi'ili ce. Shi yasa ya kawo mene? Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Sai ga misalin mu anan shine irji'i. Kaga yanzu aka ce ki koma zuwa ga ubangijinki kina mai yarjejjiya abun yarjewa. To anan zaka ga irji'i ya'un ce ta mukhataba, dan haka haɗuwan ya'un ta mukhataba da irji' aka ce irji'i yana cikin alamun da ya tabbatar mana cewa shine alaman da ya tabbatar mana cewa to ai wannan fi'ili ne irji'. Wannan kenan. Ya kammala magana akan alamomi na fi'ili da kuma misalai akan kowanne daga cikinsu. Sai kuma yanzu zai magana akan harafi, inda yake cewa wa yahtassul harfu bi adami qabuli shay'in min khasa'is al asma wal fi'l, min khasa'is al ismi wal fi'l. Shi harafi da wani alama za mu gane shi, da me za mu bambance shi? Shine harafi ya keɓanta, shi alamansa shine ba zai karɓi ɗaya daga cikin alamomin suna ba, ba zai karɓi kowanne daga cikin alamomin fi'ili ba. Bi ma'ana yanzu a taƙaice abin da yake so ya gaya mana shine alaman harafi shine rashin karɓan alama kawai, wassalam. In dai kaga kalma ba za ta karɓi alamun suna ba, ba za ta karɓi alamun fi'ili ba, to dama su muke da su a hannu, to wannan sunan wannan kalmar harafi. To da haka wannan shine alamar da za mu bambance, da za mu gane harafi da ita. Insha Allahu ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba za mu yi magana akan mizanu sarfi, wadda za mu shiga magana akan wasu ƙa'idoji da wasu dokoki da malaman sarfu suka gindaya. Insha Allahu ta'ala muna fatan Allah ya datar da mu baki ɗaya, ya biya mana dukkan bukatunmu, ya sanya mu daga cikin waɗanda za a yanta a wannan wata mai albarka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.